In general, and the fact that there has been a call for you to revive polo in Zamfara State.
Well, this is not something that is new. It is something that we've been doing right from when I was executive director in First Bank. As you could see, the MD of First Bank was here and the ED, because they are the major sponsors. So it is something that we will encourage. And like you rightly pointed out, it is something that we're also going to revive in Zamfara State going forward, so that we could be hosting this kind of competition in Zamfara State.
Ok, da Hausa a gurguje, ranka ne ya gashi ka halarci wannan gagarumin wasan, kuma akwai kira a kanka cewa ka farfaɗo da wasan polo a jihar Zamfara. Me za ka ce?
To, alhamdulillah, kamar yadda ka gani, na ji daɗi kuma na ga yadda aka yi abubuwan nan, ko da ke ba abu ne sabo a gare ni ba. Tun lokacin ina executive director a First Bank muna ɗaukar nauyin wannan polo. Saboda haka ya ƙara bani ƙwarin gwiwa da idan na koma Zamfara, ni ma zan ƙoƙari in kafa team ɗin polo yanda al'umma za su rinka zuwa Zamfara su ga yadda ake wasan polo, insha Allah.
Mun gode, Excellency.